Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brothers and sisters, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana ta Juma'a. To, a wannan bidiyo kuma zan yi bayani yadda ake P2P ko peer-to-peer a Binance. Sannan kuma wannan bidiyon zai taimaka wa mutum ko da ma baya amfani da Binance, zai iya yin peer-to-peer a other exchange domin ya sayi dala, daga nan ya sayi coins ɗin da yake so. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu tafi cikin Binance inda za ku sayi dala ta peer-to-peer. Abu ne da yake da matuƙar muhimmanci, mutane da dama ba su sani ba kuma ba su san yadda za su yi ba. To, it's better mu yi guiding mutane su san yadda za su yi sayi dala. To, kai tsaye kuna shiga cikin Binance, za a nuna muku wajen gashi nan peer-to-peer trading, bank transfer, digital wallet transfer da dai sauransu. An gane? To, duk da ma akwai ƙarin bayani, gaskiya idan na ce kuma zan yi bayanin zai ɗauki tsawon lokaci. Saboda akwai abubuwa da ake fuskanta a peer-to-peer wurin sayan coins, wasu wurin sayan dala. Ana haɗuwa da scammers, wanda kuma idan na yi wannan bayanin zai taimaka mutane sosai. To, abu na farko dai shine, idan kun shiga daga nan, sai ku nemi, yanzu za mu sayi dalar ne kai tsaye ga wanda suke so. Sauran bayani kuma in sha Allah za mu yi bidiyo daga baya wanda yake ɗauke da bayanin peer-to-peer da kuma peer-to-peer da kuma yanda mutum zai kare, zai guje wa 'yan damfara a yayin siyan dala. Yanzu dai za mu je kai tsaye ga abun da muke so mu aiwatar. To, mun shiga kai tsaye za mu sayi, muna son mu sayi dala na adadin kuɗinmu. Dala 40 muke so mu saya. So kun ga wannan ya sa 50,000. So kun ga wannan ya fi ƙarfin dala 40 da nake so in saya. Zan nemi na adadin kuɗina. Saboda haka wanda ya saka dala, wanda ya fitar da dala, kun ga limit ɗin dole yauwa. To kun ga wannan limit, yanda ya sa limit ɗin sai ina da miliyan 10. To kun ga baran samu damar saya a gun wannan ba. Ga wannan 130,000. To dole sai na yi ƙasa na nemo na adadin kuɗina. Kun ga yanzu ina yin ƙasa har Allah ya sa in samu wani adadin kuɗina 50,000, dubu, Allah ya sa in samu dai ko da ma wanda ya sa irin 25,000. Yauwa, to kun ga zan iya siya a wurin wannan. Zan iya siya a wurin wannan. Yanzu za mu shiga peer to peer. Yauwa, to za mu sayi dala a gun wannan. Sai mu sa adadin kuɗinmu ko kuma by feet. Za mu sa by feet, shine amount na kuɗi. Idan by crypto kuma sai mu sa su dalar a nan. An gane? To yanzu za mu sa na adadin kuɗinmu. Sai mu shiga. Za mu sa 39,600. Wato kun ga yanzu mun sa na adadin kuɗinmu. Hakan zai kama dala 44.8. To yanzu za mu danna buy. Yauwa, to kun ga yanzu za mu je muyi making payment, amma kafin nan kun ga shi seller ya min magana kuma za mu yi trading cikin minti 14. Ga inda ya yi chat, chat wurin da za ku yi chatting. So kun ga ga rules ɗinsa a nan. Ya yi magana cewa dama duk sanda mutum zai peer to peer, to ya lura da chatting. Ya shiga wurin chatting ya duba rules na wannan seller ɗin, abun da ya faɗa. Don kada ka je ka yi mistake. In ka yi mistake, to duk abun da ya faru za ku je ku yi ta case a Binance. To I'm online, proceed and make the payment. Will release immediately after payment confirmation. Don't pay me kobo. To kun ga kada a biya shi kobo. No crypto related in the word description, else I will file an appeal for putting my account at risk. Saboda haka lokacin da za ka making payment ɗin, wurin description na kuɗinka kada ka sa, in ka je saka amount ɗin a bankinka kada ka saka a ka biya kuɗin crypto. No, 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 no. Don za ka jawo masa matsala a banki su kulle masa account. Sannan kuma nan ya ce I don't accept third party payment. Saboda haka kada ka yi amfani da account ɗin wani ka tura kuɗin. Saboda haka ba zai ga ya fi so ka tura masa Da account ɗinka. Shi yasa ya ce "I don't accept third party payment." Kada ka yi amfani da account number wani ka tura masa kuɗi. Just use your own account to send the money. Ko ba haka ba? Abin da yake nufi. Sannan kuma don't forget to leave a positive remark. Sannan in ka gama komai, ka yi leaving positive remark, abu mai kyau dai, thank you, yanda dai zai samu high ranking. An gane? Drop your phone number so I can reach you if need be. So in yayi wannan kenan. So kun ka dai an dai fahimci abun da ake nufi. So kuma ga nan su ma Binance abun da suke magana: never release cryptocurrency before actually receiving the payment. Do not trust anyone who asks you to release crypto before the payment. Please check your bank account carefully and make sure you have received the full amount. Users should not pay or accept payment from third party accounts. Kun ga Binance ma abun da suke magana kenan. Saboda kada ka yi amfani da account number wani. Gashi nan dai bayani ne wanda za ku fahimci abun da suke nufi. So kai tsaye yanzu zan iya danna nan wajen. Gashi nan inda aka rubuta "make the payment", kuma zan iya yin back. Idan an samu matsala, ga inda za ku shiga ku yi reporting, kuma akwai inda za a nuna muku appeal. To yanzu kada time ɗin ya ƙare. Gashi nan yanzu minti 12 ya rage. Zan danna wajen make the payment, make payment. To kun ga yanzu ga sunan shi. Ban isa in danna, ana min magana. Ban isa in danna transfer notify seller, transfer notify seller, ban isa ba har sai na tura masa kuɗi. An gane? To kuma duk sanda mutum zai peer to peer, kada ka yi amfani da, kada wayanka ya kasance baka da caji sosai gaskiya. Wayanka ya kasance akwai enough caji, sannan kana da network, kuma ka yi amfani da fintech bank, bankuna da suke da network wanda ba za a samu matsala ba. Duk da ma wannan time to time yake faruwa. So sannan ku lura da lokacin da za ku yi making payment. Wani bank ne aka yi recommending ɗinku da kuma sunan mutumin. Kun ga yanzu sunan shi a Phillips Ozoma Nidemile ne ko Dimele ne. To gashi nan dai ga account number shi, bank name PalmPay. Kun san ba a PalmPay da kuma Opay duk ana amfani da phone number. To don haka mutum ya lura sosai ƙwarai da gaske lokacin da za ka tura kuɗi. Kada ka je maimakon za ka tura PalmPay ka tura a Opay. Kaga daga nan ka yi mistake kuma zai tafi. In dai da the same number ya using zai tafi. Daga nan za ku yi ta rikici, za ku yi ta case a Binance ya ce shi bai gani ba, kuma zai tura ma statement ɗin bai gani ba. Kaga daga nan aiki ya samu mutum, sai dai ka da mutum mai tsoron Allah. So saboda haka ka lura, saboda abu ne da ya shafi financial. An gane? To sai kun ga nan PalmPay ne ba Opay ba ne. So yanzu za mu danna copy. Mun copy account number, za mu je muyi making payment before time ya ƙare. Yanzu saura minti 10. Wani tsaye da bidiyon mu je muyi making payment mu tura masa. Yes, PalmPay ko? So yawa sunan shi nan ɗazu ina cewa sunan shi ina cewa Phillips wani account number a wannan account name, gashi nan account name ɗin shi, ainihin account name shi na banki, account name Lucky Sylvester. Kun ga ga account name ɗin shi a nan. Ba wai wannan ba, kada ku lura da wannan. Wannan shine wanda ya amfani da shi a Binance. Amma ainihin account name ɗinsa na banki gashi nan. Lucky wane ne wane ne, gashi nan. Kun gane? So bari in tsaida bidiyon sake komawa. Saura minti 9. Yauwa, to kun ga yanzu na tura masa kuɗi har ma na yi printing receipt ɗin. So yanzu zan danna nan wajen, zan danna transfer notify seller. Yanzu zan danna masa akan na yi making payment. So kun ga yanzu na riga da ni na gama. Na yi making payment ɗina. Na tura masa komai, yanzu zai gani. Kuma zan ga nan inda aka rubuta chat can sama, inda aka nuna chat, kun ga arrow, zan iya shiga in tura masa receipt ɗin kuma zan tura masa. Sannan ga inda aka rubuta appeal. Idan ya ƙi ya tura min dala na, zan danna kan appeal. Saboda haka ni ba hali yanzu in yi cancel order. Matuƙar na yi cancel order zan jawo kaina asara. So don haka ko da kuma by mistake na danna cancel order, dole na in sake shiga Binance in neme shi in saka adadin kuɗin da na saka. An gane? Gashi ma har ya saka min, har ya wannan, ya sake min dalar kafin in gama bayani. So kun ga manya kenan. Ya sake min dala 44 na da ɗigo 79, amma ya rage wani abu kaɗan. Me yasa ya min haka? So to yanzu dai kun ga ya sake min. An gane? Duk da ma ya sake min zan ƙara, kun ga order completed. Ya riga da ya sake min.
To, kun ga yanzu babu abin da ya rage, babu maganan shiga wannan appeal. Appeal shine kamar ku shiga, ba ma kama ba, ku shiga kotu in an samu matsala, kuma dole ne za a samu, za a sasanta ku, za a samu mai gaskiya. Hakan ya faru da ni kusan sau biyu, sau biyu ma zan ce. To sai da a lura sosai. Abubuwa da yawa suna faruwa da mutane. Wani lokaci kuma by mistake ne abun yake faruwa. To, wajen order inda aka nuna ɗazu cancel, in kuka danna kan cancel sai ku je ku sake, in kuka danna cancel by mistake sai ku sake nemo wannan mutumin. Za ku nemo shi, za ku gan shi, kuma ku duba wurin trading history ku da kuka yi na peer to peer za ku gani. Sai ku nemo shi ku sake saka order na adadin wannan kuɗin naku. Kun gane? Sai ku danna pay kawai kun biya. Idan ya ce bai ga kuɗi ba, dole ku yi ta bugawa dai har sai kun tabbatar da cewa kun tura musu. Daga nan ka danna appeal, ka nuna wa Binance kai fa ka tura gashi nan. To in sha Allah kuɗinka zai dawo. Ga wurin chat a nan, bari in danna wajen, na danna. Kun ga already ma ya riga da na tura masa har ya sake min. Da a ce to kun ga ga inda abun wurin da nake so in nuna muku, ga nan plus ɗin nan. In na danna wajen, yanzu ga yanzu na danna. Kun ga yanzu dan dole duk da ma dai ya sake min, ni zan je in ɗauko hoton in tura masa domin ya gani. Ina yake? Yauwa. So kun ga ga hoton a nan. Kun ga ga payment ɗin da na tura masa. Kun ga ga kuɗin 39,600. So yanzu zan danna confirm. Duk da ma ya sake min kuma ya ga kuɗin shi, zan tura saboda ni ma in ƙara cika ƙa'ida da kuma duk da kun ga gashi nan yana online. So zan sa remark. Yanzu thank you zan saka tun da dai already ya riga da ya sake min. So kun ga yanzu mun gama da wannan. Wannan shine yanda ake a peer to peer a Binance ko a Bybit ko a KuCoin ko a Remitano da kuma sauran exchanges na kasuwannin duniya. Saboda haka idan har kuka iya wannan, so sauran ma bana tunanin zai wahalar da ku. To kun ga yanzu mun gama da wannan. Sannan nan gaba idan har za ku duba iya trading ɗin da kuka yi a P2P, ga nan inda aka duba order, ADS da profile, a wurin za ku shiga, za ku ga dukkan dai bayanan ku. To yanzu inda zan gani, ba zan gan shi a spot wallet ba. Yanzu tunda na sayi dala, a ina zan ganta? Zan ga dala ta a funding wallet. Kun gani? Ga dala 40 ɗina a funding wallet, zan ga dala na kuma ga ta nan. So wannan shine. An gane? Wannan shine yanda tsarin yake. Yanda za ku sayi dala a kasuwar cryptocurrency ta hanyar peer to peer. In sha Allah a gaba za mu yi bidiyo yanda za a yi depositing dala a wannan. Wai yanda za a yi depositing naira ta hanyar amfani da bank account. Wato kuyi depositing naira kai tsaye ta wajen da merchant. So wannan shine. Sannan kuma bidiyo na gaba zan yi, har yanzu zan yi bayani a peer to peer, irin wato tsare-tsaren da ke cikin peer to peer yanda mutum zai bi. Za a nuna muku wajen irin su gashi nan yanda za ku sayi wurin su payment method gashi nan. Za a ta nuna muku payment method kowa ga inda ga abun da ake amfani da shi. Wa'annan duk irin wannan abubuwan mutane mu wasu da yawa suna yin mistake. So dole sai mutum ya zaɓi payment method ɗin. An gane? So wannan dai gashi nan. Kuma na yi bayani yanda za ku yi appeal, ku yi applying appeal na appealing na idan ko da ma matsala ta faru da mutum. An gane ai. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Ok, nan wajen ɗazu ina cewa dala 43, ashe 43,000 ne, sorry. Ga dalar a nan.
So da yake akwai wanda nake da shi a wajen, kun ga yanzu ya ƙaru. To wannan shine yanda za ku yi. Kuma kada mutum ya ga kamar wai ya koyi yanda ake peer to peer a nan a Binance ba zai iya a sauran exchanges ba. Haka duka exchanges, mafiyan exchanges duk abubuwan iri ɗaya ne. An gane? Duka abubuwan iri ɗaya ne. Kawai dai bambancin kaɗan ake samu. So saboda haka abin da ake buƙata dai natsuwa da lura lokacin da za ka yi. Saboda abu ne da ya shafi kuɗi. Don haka mutum ya natsu sosai, ya lura sosai. An gane ai? Yauwa.